الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ولا يسخ نيكم.
ولا يسوه ما نقله الأخباريون من تشبه الشيطان به وتسلطه على ملكه وتصرفه في أمته بالجور في حكمه.
To bai inganta abinda wato masu ba da labarai suka kawo shi na cewa shaidan ya yi kama da Annabi Sulaimanu ya zo ya hau kan kujerar mulkinsa. Kasa an ta labarin tatsuniyoyi iri-iri akan wani cewa shaidan ya yi kama da Annabi Sulaimanu ya zo ya karɓi ragaman mulkinsa ya yi ta yin zalunci ga mutane. To wannan bai inganta ba gaba ɗaya.
لأن الشياطين لا يسلطون على مثل هذا.
Domin su shaidanu Allah baya ɗora su akan misalin haka. Ai shi shaidan akwai iya gate ɗinsa. Akwai iya in ya zo nan gurin ba zai iya tsallakawa ba. Tunda alƙawari ne na Allah. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Akwai rijalu na Allah wanda Allah ya sa wa shaidan gate. Shine aikin tazkiyatun nafsi da ake yi. Dama shedan ai da nafsu suke haɗuwa sai zo su duk su samu abin da suke buƙata. To amma idan aka samu tsarki, aka samu safa'i, hasken shugaba ya sauka a zuciya, to ina zancen wani shedan kuma? Ba shedan.
وقد أسم الأنبياء من مثله.
Su ku annabawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kiyaye su daga misalin irin wannan abu.
وإن سئل لم لم يقل سليمان في القصة المذكورة إن شاء الله.
Amma idan aka tambaya aka ce to wai shin Annabi Suleiman yana matsayin annabi wanda isan lamarin Ubangiji a zahiri da ɓoye, ya aka yi, me yasa, wani dalili ne ya hana Annabi Suleiman ya ce insha Allah din kuma? To shi ma nan wata tambaya ce kuma.
فأنه أجوبة.
To akwai jawabobi akan wannan tambaya.
أحدها ما روي في الحديث الصحيح.
Na farko shine abin da aka ruwaito a cikin hadisi ingantacce
أنه نسي أن يقولها.
cewa mantawa i bai faɗa ba.
وذلك لينفذ مراد الله.
To hakan kuwa ya tabbata ne don muradin Allah ya tabbata. Shine aka ce ko hadisi ne ko zancen wasu malamai ne, idza arada Allahu infaza qada'ihi, ran da Allah ya nufi zai zartar da hukuncinsa, salaba li zawil uquli uqulahu, sai masu hankalin sai a zara hankalin, sai an afkar da abin da aka ga dama tukunna, sai a dawo da hankalin, sai a dawo ana da mun sani da kaza muka yi. Ba wani da kun sani, aikin Allah ne akan ku. Ƙwarai idan sukan ce idza hanal qada'u zaqal fada'u, yayin da ƙaddarar Ubangiji ta yanzu ta lokacin ta yayi, to daji sai ya kuntata, shikenan sai kuma abin da ake so ya faru sai ya faru. To wannan dan zartar da hukuncin Allah ne. To wannan din ma yafi ƙarfi. Ƙwarai.
والثاني أنه لم يسمع صاحبه وشغل عنه.
Wato na biyu cewa shi Annabi Sulaimanu sanda wazirin nasa ya ce ka ce insha Allah, to bai ji ba, bai ji ba ne, shi isa bai faɗa ba. Da ya ji sai ya ce insha Allah ɗin. To wannan shine irin abin da ƙaumu suke gayawa, suke kira ga mutane Wajen yadda za a toshe ƙofar inkari ga bayin Allah.
نعم.
In dai kai musulmi ne, ni musulmi ne, mun yadda da wannan addini ba nawa ba ne, ba naka ba ne, na manzon Allah ne.
صلى الله عليه وسلم.
Shugaba ne ya zo da shi daga Allah dan a ja a tabbatar da hanyar gaskiya, hanyar ƙarya a shafe ta. Tutar Allah da kalmar Allah su zama su ne a sama, tutar shedan da kalmar shedan su zama su ne a ƙasa. To kaga daga nan ka san wani aiki ne wanda idan an zo sai a bi ta yadda za a bi shi daidai wa daida, ba ka hau mumbari ka huce haushi ba, ni ma in hau mumbari in huce haushi ba, haka ba ne. Ba wannan ba hanyar manzan Allah ba ce. Hanyar manzan Allah shine a yi aiki tukuru, ba tare da duban dama ko hagu ba, a nufa Allah bisa ga haƙiƙa. Duk wani abu da zai zo a iya mu'alajarsa bisa waccan manufar ta haƙiƙa, ita ce za a tafi a kanta. Amma sai a bar babban titin, sai a sauka ɗan ƙaramin loko, a yi ta kokawa a nan gurin, ga kuma tafiya nan a gaba miƙaƙƙiya ba a je ko ina ba. To saboda haka shine nan abin da alƙali iya yake nuna mutane, irin abin da sufaye suke cewa kafin ka yi wa ɗan uwanka inkari idan ka ji ya faɗa abu, ka tsaya ka ɗora maganganun nasa akan ƙofa ƙofa guda 70. Idan ka ga ba a samu hanzari a nan ba, to sai ka iya masa inkari. Idan har ƙofa 70 baka saman masa ƙofa da zaka ce ta yiwu kaza yake nufi, ta yiwu kaza yake nufi, ta yiwu kaza yake nufi, to kan ka je guda 10 ma a samu ƙofar da zaka sa shi. To kaga kamar nan haka ne. Me yasa Annabi Suleimani bai ce insha Allahu ba? Farko aka ce mantawa yi, amma a ita mantuwar kaji alƙali Iyad sai ya ce liyan fuza muradullah, an sa ta ne dan muradin Allah ya tabbata. Na biyu aka ce a'a, ji ne bai ba san da aka ce da shi ce ne insha Allahu din. An Allah ya shagaltar da shi.
وقوله وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
To kuma da Annabi Suleiman ya ce ka bani mulkin da bayana wani ba zai iya mulki irin wannan ba. An yi mulkin da kowa ya zo duniya sai dai ya haƙura, ya yadda cewa mulki na gaba yake da nasa. Shi yasa sahibin shari'ati shi ba mulki ba ne. Eh, manzo Allah ba mulki ba ne. Shi dama cewa bada'a hazal amru nubuwata wa rahma. Ni bu istu da'iyan wa rahma ne kawai. Shi rahama ne. To wannan mulkin bai fi ƙwayar zarra a cikin sha'anin manzon Allah ba. Shi yasa kowanne da layinsa. Eh, shi yasa sahibin shari'atu malam abin da yayi malam, in an koma duniyar sha'anin mulki ina aka doshi wannan gurin? Eh? Yanzu ina ne kabarin Annabi Sulaimanu?
الله.
Wa ya san shi yanzu? Ina ne makwancin sahibin shari'ati? Yanzu jirage sun fi dubu suna nan a sama, kowa ya tafi can. Akwai mulkin da ya kai wannan? Wanda ya ce wa habli mulkan layan bagili ahadin min ba'di, ba inda za a nuna ce nan ne makwancinsa yanzu, ba a san shi, ba a san inda yake ba. Shi ko kana zuwa raudarsa yau shekara 1400 da wani abu, in ka je yanzu gani za ka yi kamar jiya i koma ga Allah. Isa shi ba mulki ba ne. Shi shugaba wannan abin da ya faɗa ya ce farkon lamarin nan nawa ya fara ne da annabta da rahama. Ta lam ubu asla a nan walakin bu istu da'iyan wa rahma. To wannan kalma da ya faɗa ya ce nubuwa ce kanta hakikanin sirrinta da kuma ainihin rahama rabbaniya, ainihin rahmatin rabbaniyati. To malam wannan ƙarfin mamlakar tasa. To wancan abin da Annabi Suleiman yake faɗa wa habli mulkan layan bagili ahadin min ba'di, a duniyar nubuwa da rahamaniyar manzo Allah billahi lazi bai kai ƙwayar zarra ba. Bai kai ƙwayar zarra ba. Abin da shugaba yake yi malam ba maganan mulki ma ciki. Abin iyakokin mulki an rushe su gaba ɗaya, an wuce su.
To saboda haka da Annabi Suleiman ya ce habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. To me wannan maganar? Kwarai ku an bashi malam. Ba an zo faretin tsuntsaye ba da dabbobi da mutane da komai. Yace ban ga hudu hudu ba. An kana min al-ghaibin. Ina aka duba shi gabas da yamma. Shehu Umar al-Futi cikin Rumahu ya kawo kissar da ya baza mu tsuntsaye ce a je a nemo hudu hudu. Aka dinga sai da mikiya ta mai da duniya kamar tukunya a gabanta saboda nisa. To fa can sai ga hudu hudu ya dawo. Da ya gamu da wani shehi nan yana karanta mana a wajen karatu, sai ya gamu da wata tsuntsuwa, namunta sunan tsuntsuwar da aka faɗa. Tana ganin hudu hudu ta ce sakilat ka ummuka, yau ka shiga uku, jikinka zai gaya ma ka je shiga fada, yau an ce za a kama ka, an neme ka ba a ganka ba. Allah Annabi Suleiman ya ce law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la yatinni bi sultanin mubin. Kaji fa yadda ake jera abubuwa. Ce wallahi mu kuwa azaba zan masa, ko kuma ma in kama shi in yanka shi, ko kuma ya zo da bayanin dalilin da ya sa ya tafi aka neme shi ba a gan shi ba. To kaga wannan su ne iyakokin mulki malam, su ne iyakokin mulki. Saboda haka yana zuwa shehi ya ga mana ya ce to akwai wani marubuta da suka ce da ishigo ya saki fuka-fukansa ya zo gaban Annabi Suleimanu ya faɗi ya ce uzkuru ufaka baina yadillah, ran sarki ya daɗe ka tuna tsayuwarka gaban Allah fa kai ma. An ce sai Annabi Suleiman ya sauka daga kan gadon mulkin, ya sauko dandagar ya ƙasa ya zauna. Ya ce to me ya faru, ina kaje? Ya ce to yanzu zan ma bayani, ji tuka min saba'in bin ba'in yake. Ce na yi wata magana, wani abu na samu bayani na samu ma. Na samu wata mata waje tumra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Wata masarauta na je na gano, wacce masarautar nan gaskiya ba mai irin wannan masarautar, amma fa rana suke bautawa, ba sa bautawa Allah. To shine Annabi Suleiman ya ce sanan zur asadaka am kunta minal kazibina. To za mu duba mu gani. Shine ya rubuta wasiƙa, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wato ne musulmi. Kaji iko kenan. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wato ne musulmi. Wassalam. An gama wasiƙar aka nade, yace aje aka yi mata. Ke kaje kurin sai tana cikin inda take shaƙatawa ka wurga mata wannan ka dawo. Yace ke bulkini ne daga Sulaimani ne wannan wasiƙa, kuma kiranki nake, ki zo ina kiranki, kakki min girman kai. Shine an kiran fa kurin wannan kaga sarakuna kenan. Shi kuwa wanda yake da'iyan wa rahma, shi cewa yake aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Ni ba kiranka nake ba, amma so nake ka bar abin da kake ka koma addinin Allah kurum. Yu'tika Allahu ajraka marratayn. Kaji shugaba mala. Sai ki zo ina kiranki. To wannan kira na annabta ne malam, ba za ta saba ba. Ta kama ta taho. To kafin ta iso, tunda an gaya masa kasaitacciya ce, yace to za a nuna mata ita bata iya komai ba, bata iya ma mulki ba. Yasa aljanu aka je aka ɗebo ɗanyen gwal a ƙasan teku, yace a yi kilomita 40 da kwalta ta zinare. In ta zo zinare za ta hau kai ta dinga tafiya. Almatsu furanni, a yi tafkin almuski a nan dama, nan kuma a yi tafkin wardi, turaruka ne. Ba ta taɓa ganin kogin turare ba, toron nan za ki gan shi. Don ki zo a gaya miki Allah ki bi shi.
Aka zo kuma aka girka fadarsa, to za ta tawo ya ce a ji a ɗauko wannan gadon nata. Aka kawo gadonta aka sa a gefe, sannan kuma aka yashe tsakiya, aka zuba kifaye, aka sa gilashi, aka rufe hanyar ƙofar shiga fadar tasa. Tana ta ganin ajaibu ajaibu malam, ke da can da akan kwalta kike, yanzu ki zo ki shiga fada ki gani. To ina sarkin? Aka ce ina shiga ciki. Allah ya ce wa kashe fata an sa kaiha, za ta yayi kafarta ta tsallake ruwa. Aka ce a ke innahu sarhum mumarradu min qawarir. Ki taka gilas ne, ke baki san gilas ba ma. To shine ta shiga ƙarshen duk muradinsa na yin wannan abun, ƙarshen natija ta ce inni aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Shine aikin ahlul lahi. Bayan Allah kuɗi suka samu to za su yi aikin Allah da shi, mulki suka samu aikin Allah za su yi da shi, komai suka samu su ja bayi ne zuwa ga Allah. Wannan shine ainihin muradin Allah da dukkan waɗannan ilimi, kuɗi, sarauta, mulki kenan. To dukkaninsu idan ba za a yi amfani da su wajen riskar da mutane da sha'anin Allah ba, to ba su da amfani. To kaga Annabi Sulaiman abin da yake. To saboda haka meye makamar maganarsa da ice habli mulkan layan bagili hadimin ba'di?
لن يفعل هذا سليمان غيرة على الدنيا ولا نفاسة بها.
Ai Annabi Sulaiman da ya ce ka bani mulkin da wani ba zai mulki irin wannan ba, ba ya faɗa haka ba ne don kishin duniya. Kaga sabaninsa da sauran sarakunan duniya kenan. Su yanzu duk abin da ake yi a yanzu na zubar da jinanan bayin Allah ba dan kishin duniya ba ne, ai akan duniya ne. Kuma dan tsere a ce ni ne kan gaba a duniya yau, na fi ƙasa kaza, na fi ƙasa kaza, yau mu ne da daraja ta ɗaya a duniya. Kafin waɗannan na yanzu sarakunan baya ma haka ne ai. Mutum yana kawai ga masarautarsa bari ya je cinye masarauta ta gaba, masarautarsa ta ƙara ƙaruwa, a matsa kuma cinye wata masarautar, ai ta yaƙi kurun dan matsayin mutum a ce gira kan duniya. To su ba haka ba ne. Wannan shine abin da shugaba ya gaya wa Musailamatul Kazzab. Musailama da ya aiko wa shugaba ya ce wai daga Musailama zuwa ga shugaba, yana sanar da shi yanzu ƙasa gaba ɗaya tasu ce su biyu, shi annabi ne, shugaba ma annabi ne. Wai a raba ƙasa, ya ce Ƙuraishawa takura musu za su yi kan sha'anin annabta, ƙasar a raba ta biyu, shi ya ɗau rabi, shi ma ya ɗau rabi. To shi ne da aka kawo wannan takarda, shugaba ya ce to a rubuta wasiƙa a mayan masa da amsa. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce min Muhammadin Rasulullah ila Musailamatul Kazzab, amma ba'adu fa innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin wassalamu ala man ittaba al huda. Kaji zancen nubuwa malam, kaji zancen shugaba. Ko da kaga na zo duniya ina kiran mutane ga Allah, ƙasa ba tawa bace, ƙasa ta Allah ce, kuma yana gadar da ita ga wanda ya ga dama. Kyakkyawan ƙarshe kuma yana gurin masu tsoron Allah. To shi yasa ko mayin Allah da Allah ya ce idan ƙarfinsu ya kai sun mallaki ƙasa, Allah ya ce farkon abin da suke yi, allazina in makkannahum fil ardi sai aqamu sala. In muka ba su tamkini a doron ƙasa, sai farkon abin da su fara yi sai tsaye da sallah. Wa amru bil ma'ruf wa nahu anil munkar, aikin da za su yi kenan. Amma duk wanda kaga ya zo kan ƙasa, Ubangiji ya ba shi ƙarfi na walittaka ko na sarauta ko na ilimi ko na menene, ya shiga wata sharholiya daban, to ba na Allah ba ne. Wani abu ne kawai yake yi, kuma akwai lokacin da Allah zai tsallake gida biyu. Haka shugaba ya faɗa. To haka ne, saboda haka Annabi Suleiman ba ya faɗa haka ba ne don amfani da duniya ko burin duniya.
ولكن مقصده في ذلك على ما ذكره المفسرون.
Sai dai manufarsa a cikin wannan bisa abin da malaman tafsiri suka ambata.
ألا يسلط عليه أحد كما سلط عليه الشيطان الذي سلبه إياه مدة امتحانه.
Kada a ɗora wani a kansa kamar yadda aka sallada shaidani a kansa tsawon lokacin jarrabawar da aka yi masa a bisa wanda ya faɗi haka.
على قول من قال ذلك.
A bisa waɗanda suka ce shaidan ya taɓa rinjayar Annabi Suleimanu akan wannan.
وقيل بل أراد أن يكون له من الله فضيلة وخاصة يختص بها.
Wasu suka ce a'a, abin da ya sa Annabi Suleimanu ya ce Allah ya bashi mulkin da wani ba zai irin wannan mulkin ba, to yana nufin ya zama wannan shine hususiyarsa a gurin Allah.
كاختصاص غيره من أنبياء الله ورسله بخواص منه.
Kamar yadda Allah ya keɓanci waɗansu daga annabawa da keɓance-keɓance daga gare shi.
وقيل
Wata maganar aka ce
ليكون ذلك دليلا وحجة على نبوته.
dan hakan ya zama dalili da hujja akan annabtarsa.
كإلانة الحديد لأبيه.
Kamar yadda Allah ya sanya taushin ƙarfe ga mahaifinsa, Annabi Dawud. Allah ya ce wa alanna lahul hadid. To alamar annabtarsa kenan. A ɗauko tama wacce sai an sa ta a wuta ta yi jajazir, a ɗauko ƙatuwar guduma a dinga bugawa da ƙyar za ta ɗan lankwashe kaɗan. Allah ya ce a'a, kai ba sai ka sa wuta ba. A ɗauko ta da hannunka ka dinga yaga ta kamar tuwo hakan nan. To haka Allah ya bashi.
وإحياء الموتى لعيسى.
Da kuma raya matacce ga Annabi Isa, kaga shi ma alamar hususiyarsa ce, alama ce ta annabtarsa.
واختصاص سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالشفاعة ونحو هذا.
Da kuma Da kuma keɓantar shugabanmu sallallahu alaihi wasallama da ceto a shafa'atul kubra. Shi kuma kaji fa da annabawan da mursalan da masu cewa wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, malam za a tashi a yi jirum ana jira yi magana tukunna. Yace wa ana khatibuhum idza ublisu. Yace ni ne zan iya magana sanda kowa an ce yi magana ba zai iya ba. An yi shiru. Yace ni ne zan tashi in yi magana, in yi magana da zatin Allah. In ce ga yadda nake so. Allah ya ce saltuda washfa an tushaffa. Eh, ka san idda abin da ranka yake so yau zan baka. Kuma wanda duk kace kar in shiga wuta na yadda. Ayi haka. Shikenan. Yayi tayi, yayi tayi, yayi tayi. Har sai mai gadin wutar jahannama ya ce, ya shugaba, yau ina wai fushin da Allah ya ce zai yau duka hana wannan fushin gaba ɗaya. Har shedan ya dinga cewa ni ma fa ina sa ran zai cece ni fa a yau din. Saboda ƙarfin maddar da za a baki a ran nan. Shugaba ba dama malam. To a shafa'atul kubra kenan.
وأما قصة نوح عليه السلام.
Amma idan aka dawo kissar Annabi Nuhu alaihi salam,
فظاهرة الأجر.
to wannan ita ma mabayyaniyar uzuri ce.
وأنه أخذ فيها بالتاويل وظاهر اللفظ.
Cewa Annabi Nuhu ba saba wa Allah yayi ba, yayi riko ne da tawili da zahirin lafazi.
لقوله تعالى وأهلك.
Haka Allah ya ce wa ahlaka. Eh, ka ɗauki min kulli zawjayn sunayn. Tunda ya ce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala mutanen nan fa ba fa za su imani ba. Yau shekara ta 1000 ina kiransu ba shekara 50. Su ne fa shekarun da'awar da ya yi. Ya shekara 950 kullum sai ya yi wa'azi, kullum sai sun masa mugun duka. Malam. To ya ce ni da auta ƙaumi lailan wani hara ba za su shirya ba ya Allah, na haƙura da su.
So nake ka kashe su dukkaninsu. La tazar al-ardu min al-kafirin dayyara. Ka kashe su du na haƙura. Allah ya ce ka haƙura, ya ce eh. Allah ya ce wa sana'il fulka. Ƙera jirgin ruwa. Zan kashe sun kuwa gaba ɗaya. Zan kashe su. Ya ƙera jirgin ruwa. Allah ya ce to idan ka ga tanderu ya yi tsattuwar ruwa, to ka tattara dukkanin waɗanda suka yi imani da kai da halittu bibi bibi duk ku shiga ciki. Sai Allah ya ce wa ahlaka, da kuma mutanen gidanka da ahalinka. To wannan kalma ta cewa wa ahlaka da ahalinka, ita annabi Nuhu ya ɗauka sai ya dinga kiran ɗansa Kan'ana shi ma ya shigo. To amma Allah ya ce ba zai shigo ba. Innahu laysa min ahlika. Wannan ba ɗanka ba ne. Innahu amalun ghairu salih. Wannan ba hanyar ka yake bi ba. Ba shi da aikin ƙwarai. Na haka yake nan shi babu shi. Ya dinga cewa ya bunayyar kan ma'ana zo ka hau jirgin nan. Yana ce a sa'awi ila jabalin yasimuni min almai. Ga wani katon dutse can ice kai yau magana tafi ƙarfin wannan magana taka. Yau wani tajalli ne. Ashe ba dutse ba ne. Kun face kurin ta musiba malam. Da idirga akai Allah ya ce wahala bainahumul maut. Kenan ashe kan kun face kurun. Na ji fada ciki ya halaka. To da Ubangiji ya fada masa haka, to me yasa aka ce annabi Nuhu ya ce ɗansa innabni min ahali, ɗana yana cikin ahalina? To shine sai Allah ya ce kar ka tambaye ni fil ladzina zalamu innahum mughraquna. Azzalimai kar ka tambaye ni kan lamarin su, sai na dilmiyar da su, na kashe su. To wannan abin da ya faru menene makamarsa?
فطلب مقتضى هذا اللفظ.
Sai ya nemi abin hukuntawar wannan lafazi, yana cin da Allah ya ce ka hada da iyalanka, ya ga kuma Kan'ana ɗansa ne, sai yake ɗauka shi ma har da shi za a hada.
وأراد علم ما روي عنه من ذلك.
Yake nufin ilimin abin da aka naɗe shi ga barinsa daga wancananka.
لا أنه شك في وعد الله.
Ba yana kokonto ne a cikin alkawarin Ubangiji ba.
فبين الله عليه أنه ليس من أهله الذين وعده بنجاتهم بكفره.
Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya bayyana masa cewa shi wannan yaro Kan'ana ba ɗansa baya cikin ahalinsa. Yawwa, waɗanda Allah ya yi alkawari za su tsira, dalili saboda shi kafiri ne, ya kafirta. Saboda wannan wani tajalli ne Ubangiji ya yi mai ban tsoro. Ka gani, kaga Ubangiji ya ce fafata hana abuwa ba sama'i, muka buɗe ƙofofin sama bima'in da ruwa mun hamirin mai izin juna mala. Wa fajjarnal arda uyuna. To a nan masana suka ce ai da sai Ubangiji ya ce, da sai ya ce wa fajjarna uyunal ardi, muka bubbugo da idaniyar ruwan idan ruwa na ƙasa. Sai Allah bai faɗi haka ba, sai ce a'a wa fajjarnal arda uyunan. To nan gurin ta bambanta da waccan fassarar. Ma'ana dukkan doron ƙasa ba inda Allah bai ce ya fito da ruwa ba. Duk wani guri ko ina ne Allah ya ce ke ce dinga ceto da ruwa, saboda yana so sai an makare duniya da ruwa kam don kowa ya mutu. Allah bin tsoro ne ba. To ka gani, to saboda haka Allah ya ce wannan ba ɗanka ba ne.
وعمله الذي هو غير صالح.
Da kuma aikinsa wanda yake ba managarci ba.
وقد أعلمه أنه مغرق الذين ظلموا.
Kuma Ubangiji ya sanar da shi cewa mai hallakar da waɗanda suka yi zalunci ne.
ونهى عن مخاطبته فيهم.
Sannan Ubangiji ya hane shi kar ma'i masa zance a cikinsu, ikyale su kurun a kashe su ɗin ba komai.
فأخذ بهذا التاويل وكتب عليه.
Sai aka riƙe shi da wannan tawili, aka zantar da shi kan wannan.
وأشفق هو من إقدامه على ربه لسؤاله ما لم يؤذن له في السؤال فيه.
Ya ce to daga nan annabi Nuhu fa yake tsoro. Allah ya ce kada in tambayi la tuhadibni fil ladzina zalamu innahum mughraquna. Ya ce kada in yi magana, kada in tambayi waɗanda suka yi zalunci innahum mughraquna, sai ya halakar da su. Ga kuma ɗansa ina cikin waɗannan azzalumai, kuma sannan ya ce Ubangiji inna bani min ahali, ɗana ina cikin ahali na, shi ma a shigo da shi ciki ya tsira. To yanzu ya zan yi da Allah in naje muka haɗu in ya tambaye ni haka?
وكان نوح فيما حكاه النقاش لا يعلم بكفر ابنه.
To wasu malaman sai suka ce a ai annabi Nuhu bai san ɗan nasa kafiri ba ne.
وقيل في الآية غير هذا.
A cikin aya aka faɗi wani wannan, shi sa yara mun ga wani darasi a gurin shehi. Yakan ce shi yaro ba tau ƙarfin tsiya ake jayayya da shi wajen ɗora shi akan tafarkin gaskiya ba. Ba za ka iya ba wallahi. Duk kana ƙara himmar yana ƙara fanɗarewa. Yaro ya taso gun Allah za ka mai da lamarinsa. Ka miƙa lamarinsa ga Allah. Kar ka nuna sulɗanin cewa kai ne za ka iya shiryar da shi, ba za ka iya shiryar da shi. Ba za ka iya ba. Abin da za ka yi ka miƙa lamarinsa ga Allah, kai ta roƙon masa Allah ya shiryar da shi. Abubuwan da shari'a ta ɗora maka na yadda za ka yi ka kira shi da tausasawa shi za ka yi. Sauran kuma duka ina hannun Allah. Ba ka da yadda za ka yi. To in kai haka wannan ƙarfin Ubangiji zai dawo da shi kan hanya. Zai dawo da shi kan hanya. Eh, amma ka ce ta ƙarfin tsiya ta yaji tsoronka, wataran ma sai yi ma lahani. Sai yi maka lahani. Amma ka miƙa lamarinka ga Allah. Eh, yaro sai da haka. Idan ka miƙa lamarinsa ga Allah duka abubuwan da Allah yake so ka yi masa gwargwadon iko ka yi. Amma shiryar da shi ka ƙudurta a ranka yana hannun Allah. To shi kenan Allah zai shirya ma da shi. Allah zai shirya ma da shi. Domin shirya ta Allah ce, kuma shi yake shirya wanda ya ga dama. To.
وكل هذا لا يقضي على نوح بمعصية.
To dukkan wannan baya sa ya nuna cewa annabi Nuhu yayi sabo.
سوى ما ذكرناه من تاويله وإقدامه بالسؤال في من لم يؤذن له فيه ولا نهي عنه.
Sai dai kawai abin da muka ambata na fassarar da yayi da gabatarsa da roƙon Ubangiji kan abin da ba a masa izini kan wannan ba, kuma ba a hane shi kan wannan ba.
وما روي في الصحيح.
Da abin da kuma aka ruwaito a cikin ingantaccen hadisi.
من أن نبيا قرصته نملة فحرق قرية النمل.
Cewa akwai wani annabi daga annabawan Ubangiji, wata tururuwa sai ta cije shi, da ta cije shi sai ya ce a zo a duk a zazzaga musu kananzir, duk a kashe su, a ƙona ma gurin su waɗannan tururuwar.
فأوحى الله إليه.
Sai Ubangiji ya wahayi gare shi.
أن قرصتك نملة أحرقت أمة من الأمم تسبح.
Ya aka yi dan tururuwa ɗaya ta gasa ma cizo ka ƙone al'ummatai waɗanda suke mun tasbihi, me yasa?
فليس في هذا الحديث أن هذا الذي أتى معصية.
To wannan a hadisi, a wannan hadisi abin da annabin nan yayi ba sabo ba ne.
بل فعل ما رآه مصلحة وصوابا بقتل من يؤذي جنسه.
Bari dai ya aikata haka ne don maslaha da neman dacewa ta hanyar kashe wanda yake cutar da mutane. Kaga mu shugaba ya gaya mana dabbobi masu cutarwa kashe su ake yi. Eh, shi shugaba ya faɗi haka. A kashe wato tsaka. Tsaka guba ce, Kar ka batta gidanka, ka dinga kula ta hanyar tsaftace shi, kada ƙwarika masu hallakawa su dinga shigo maka. Lalle kam. Da irin kare mai cizo da abubuwa ga sunan wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya magana su.
ويمنع المنفعة بما أباح الله.
Ya kuma hana amfani da abin da Ubangiji ya halatta, shine zama a waje mai kyau hakan nan.
ألا ترى أن هذا النبي كان نازلا تحت الشجرة فلما آذته النملة تحول برحله عنها.
Kaga yayin da wannan baka ga cewa shi wannan annabi zuwa iya samu ƙarƙashin wata bishiya mai inuwa ya zauna, to a nan wannan tururuwa ta dinga cizonsa, sai sa aka ƙona su. To dole sai da itaki daga gurin ya koma. Kaga zama a gurin na Allah ya halatta masa, amma ita wannan tururuwa ta hana shi zama yanzu.
مخافة تكرار الأذى عليه.
Shi yasa masana suka ce jama'a, tunda kuka ji Allah ya faɗi tururuwa namlatu, to wallahi akwai aiki akan tururuwan nan. Eh, tururuwa da kake gani lamarinta kamar ida ita da kuɗin cizo, ba kuɗin cizo ba, abin nan zuma, nahal. Kaga ita ma Allah ya faɗe ta nahalu, har ma Allah ya ce yi mata wahayi, aw harabuka ila nahali. Da ita da tururuwa dukkaninsu akwai ajaibu a tare da su. Eh, tururuwa masarauta ce guda da su da kake gani. Wa'annan ƙwarika da kake gani akwai ilimin Allah tare da su. Ƙwarai, ɗauki ita kanta wato ƙudan zuma. Yanzu masana ilimin magani zaka ji sun ce idan akwai maganin da za a yi, amma ba da saƙa ta yarinyar zuma za a yi ba, da ta tsohuwar zuma. To sai a wasu su ɗauka tsohuwar zuma wacce aka ajiye ta ta ɗan daɗe. Ina ba haka ba ne malam. Akwai tsohuwar zuma da ta fi shekara 3000 a duniya, tana nan tana yawo a duniya malam. To ita idan ta fitar da wannan abin nan ɗin, to a nan ajaibun Allah yake. Suna nan a duniya, za su je su samu wata zaza, sun yi shekara dubanni a gurin nan, sun yi abin da inda ɗiba za a dinga yi ayi tirela-tirela na wannan zuma. Amma sun je inda ɗan adam ƙafarsa ba za ta je gurin nan ba. To akwai irin waɗannan nahalu kenan. Ita kuma namlu kaga ita cikin ƙasa za ta shiga. Ita man aka samu tsohuwar wacce ta yi irin wannan gidan, to nisan tafiyar inda take kan ka je ka samu mamlaka masarautar tata, ka yi tafiya kamar daga nan a cikin ƙasa zuwa Ɗanbatta, kamar kilomita 40 kenan. Irin wannan ce da Annabi Suleiman ya taho, ta ce qalat namlatun ya ayyuhan namlu kulu masakinakum, kowace ta shiga gida, la yahdi mannakum Suleiman wa junudu, dan kada Annabi Suleiman ya tattake ku, kowace ta shiga gidanta. To irin wannan gidan ne wanda in suka yi wannan tafiyar labarin wata runduna ma tana wucewa ba sani ba. To irin su ne malam. To duk akwai abin da Allah ya ajijiye a tare da su. Yanzu tururuwa idan lokacin neman abincinta ita je tana samo dawa ana kawowa, akwai waɗanda su za a ware su je su ɗauko, ko ne ɗauko guda ɗaya su kawo. Zuwa ɗaukowa ko yau aka haife ki sai an sa ki gaba an tafi da ki, ke tururuwan nan. Akwai jarumai kuma waɗanda su a bakin kogo za su tsaya, in an kawo dawar za su karɓa, su ma in sun shiga akwai waɗanda za su bawa, masu zarto za su yanka ta gida biyu, saboda idan suka batta tsiro za ta hada su hanya duk ta kashe su. To sai su yanka ta gida biyu, sai a kai ta sto ɗin da za a ajiye. Aikin kenan, sai sun tara abincin wannan da za su yi tsawon shekaru suna ci, to ya su janye ƙasarsu su mai da gidan a rufe shi ba kowa kuma ba za ka ƙara ganin su ba. To duka ayoyi ne na Allah, ɓangare-ɓangare, komai ruwan da za a yi ya cika musu rami, suna nan lafiya lau, ba abin da zai same su.
Sun yi sigar da ruwa dai ba zai je inda suke ba. To ka gani ayoyin Allah kenan. To ita wannan tururuwar tunda kaji Allah ya faɗe ta, akwai ayoyi a kanta. Shine nan halifa ya taɓa ba mu kissar wani da izo ya gaya wa shehi irin jayayyar da suka yi da tururuwa, ta nemi ta rushe gidan nasa ma. Sai da shehi ya tura da wata addu'a na halifa, shine ya je na zo addu'a zai bayanin yadda abin ya kasance. Gidan ne ma iya ruguje saboda faɗan da suka yi da tururuwar, za ta rarake maza ƙasan gida ya afkamar. Wallahi malam, saboda haka sai da shehi ya sa ya zo ya gaya wa shehi ai masa addu'a ga tashin hankalin da yake ciki. To shine halifa in ya zo zai ba mu kissar abin da ya faru. To shine nan Allah ya masa magana, me yasa ka kona mun tururuwa ta wacce take mun tasbihi tana tsarkake ni?
وليس فيما أوحى الله إليه ما يوجب عليه معصية.
A cikin abin da Allah ya yi wa annabin wahayi zuwa gare shi ba abin da yake nuna annabin yayi sabo yayi zunubi.
بل ندبه إلى احتمال الصبر وترك التشفي.
Abin da Allah yake kiransa don ta cije ka, haƙuri za ka yi. Wa tarki tashaffi, kar kai huce haushi. Shine abin da almajiran sayyidul wujudi, in dai an samu hasken shugaba shikenan. Ba shine kissar sayyidina Ali da ake ta faɗa ba, da ya kama wannan kasaitaccen kafirin nan ya kayar da shi zai sa cire wuƙa'i idaba masa ya kashe shi, musulmai su ji daɗi yaran nan, kurin sai aka ga ya ɗaga shi, ce ta yake tafiyarka. Me ya faru? Ka dawo mana da aiki baya? Yace ba dawo da aiki baya ne ba. Lokacin da zan kashe shi da duk abin da muka yi, ya ce fesa mun ya wuya fuska. Sai na ji zuciyata ta ɗau zafi. To na ga in na kashe shi saboda ya fesa yawu ne. Saboda fesa yawu ne. In ne haka na yi sabo. Da haka gwaran ƙyale shi ma sake haɗuwa sanda ba fushin fesa yawun da ya mun. Kaji fa. Tarku tashafi kenan. Dama a ce musulmai yau za mu ɗauki wannan. Kurun wai kana jin haushin mutum dan kai malami ne, sai ka kutuntuma masa ashar ma a kan mumbarin inda aka aiko ka kai wakilcin shugaba a gurin nan. Mumbarin juma'a ba naka ba ne, wannan gurin haɗari ne da shi. Wakilcin shugaba kake yi. An ka sa wani abu na son zuciyarka ka halaka. Wallahi sai Allah ya rufe ruhin mutum. Waje ne da ake wakilcin shugaba a gurin nan. Ba nafsu ko kaɗan a gurin nan. Ka zo ka zagi wannan, ka zagi wannan, ka zagi duk babu. Ko ka dinga habaici, ka jefa wannan magana, ka jefa wannan magana, manzo Allah ba haka yake ba. To ka ga nan tarku tashafi aka ce. Kar ka zo kana kuma ka ce wai kalmar gaskiya ce. Ba kalmar gaskiya ba ce. Isa sai na Ali ce kalimatu haqqin urida bihal batil. To yau musulmi ana da buƙatar saduwa da ahlul haqqi malam. Bayin Allah na ƙwarai wanda zaka je ka zauna da su, zuciyarka ta dinga samun guga. Ƙuran nan ta zuciya ta jin ni ne, ta jin buwaya ni ba kamar ni ai mun kaza, ta jin kaza, ta jin riƙa a cikin ilimi ko wani abu. Ka sadu da waɗanda za su goge maka wannan abu don ka zamanto ka ansa kiran Allah da gaskiya, ka yi wakilcin da ya kamata ka yi na manzan Allah. Eh, shi ake buƙata ƙwarai.
كما قال تعالى ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Kamar yadda Allah ya ce wala in sabartum, in kuka haƙura, Allah ya ce na ma fi son haƙurin, ya ma fi kyau. Eh, sanda Kamilu Zati ya ce zai kashe mutum 70 saboda ɗaukar fansar Sayyidina Hamza. Allah ya ce a'a, in aka kashe ma ɗaya, kai ma kashe ɗaya. Famani itada alaikum fa'atadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Idan an muku shishigi, an muku ta'addanci, To gwargwadon iya abin da aka yi muku, iya abin da za ku rama ki. Allah ya ce in ma kuka haƙura shi ke zai fi. Haka duk bayin Allah suke malam. Dukkan wani cin nasara da kaga suna yi a duniya, wallahi ta ƙarƙashin wannan abin ne. Ta ƙarƙashin wannan abin ne. Ka duba nan rayuwar Shehi radiyallahu anhu nan, abin da mun ga abubuwa iri-iri malam. Ba irin tashin hankalin da bai shiga ba malam. Amma in ba ka riske abin ba ma ba za ka samu labari ba. Ba za ka ji ma abin da ya faru ba. Amma daga ƙarshe sai Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe yana gurin masu tsoron Allah. A samu mutum ya ɓata masa malam, ya gaya masa maganganu, da safe ya ba mu kuɗi ya ce ku je ku kai masa. A ɗebo abinci, ce ta yiwun Allah yadda sai ka ga a ya daina sai mu zauna lafiya. Haka kuma aka dinga yi. Sai kuma can ƙarshen rayuwa ce ka ga an zo an koma an manta ma da abin da aka yi. Allahu akbar. To wannan sha'anin manzon Allah kenan. Bisa addinin shugaba babu nafsu a ciki ko ƙwallo ɗaya. Wannan abin da ya kamata bayin Allah mu lura da shi kenan. Lamarin addinin annabi babu jin kai a cikinsa ko ƙwallo. Su bayin Allah sun halatta mutuncinsu ma, duk wanda ya ce musu mutunci sun yarda, amma dai a haɗu a kan lamarin addini, addinin annabi ya yi gaba. Wannan shi ne muradi kurum. Ƙwarai. To mu ƙarasa wannan gurin.
الظاهر فعله إنما كان لأجل أنها آذت وهو في خاصته.
Domin a zahirin aikin wannan annabi da yasa aka ƙone tururuwan nan, ya yi haka ne saboda ta cije shi, ta cutar da shi.
في خاصة نفسه.
A cikin kankin kansa.
فكان انتقاما لنفسه.
Don haka sai ya zama ya yi haka ne, ya yi mata uquba saboda ta ɓata masa. Shine Nana Aisha ta ce, tun da Sayyidul Wujud yake bai taɓa yin uquba saboda an masa laifi ba. A haula wala quwwata illa billah. Sayyidina Anas ya ce shekaran mu 10 da shi, tun da yake bai taɓa ce da ni me yasa ne kaza ba. Ban yi wani abu ba tun da muke shekara 10 nan bai taɓa cewa me yasa baka yi min kaza ba, me yasa baka share nan gurin ba, me yasa baka yi kaza ba. Wannan sai shugaba malam. Eh, komai ƙarfin wali taka kai sai ka faɗo kan gadan nan. Eh, sai ya wani daga cikin almajirai ma wani abu baka san sanda zaka sheka masa mari ba ma. In ce ka yi haƙuri, ka tashi ka koma ka dinga neman tuba. Shi ku shugaba bai taɓa yi ba, bai taɓa dukan kowa ba tun da yake a duniya, bai taɓa zargin kowa ba, ba wai kowa ba ma, tun da ake da shi ba a taɓa jin ya ce abincin nan ba daɗi ba, ko abincin nan mugun daɗinsa ya yi yawa, babu wannan. Ko ya ce ina abinci na yake, me yasa ba a gama abinci da wuri ba? Ai subhanallahi malam. Tun da yake bai taɓa zuwa ya ce me yasa ba a yi mun shimfiɗa ba. Idan ya zo ya ga an yi shimfiɗa sai ya zauna, an ba a yi shimfiɗa ba sai ya zaman sa a ƙasa. Idan yana so i kwanciyarsa ma sai ya kwanciyarsa a ƙasan ma. Allahu akbar. Mutanen da suka ga annabi sun yi kallo, wanda suka ga shugaba Allah ya musu baiwa. Wannan zatin mala ce ka taɓa ganin sa a wannan rayuwar? Wannan wanda yayi wannan waɗannan ahwal ɗin da fadar Allah take cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Idan an kawo ya ci, in ba a kawo ba ba zai tuna ma wai ba a kawo abinci ba. Idan an yi shimfiɗa ya zauna, in ba a yi ba ya zauna a ƙasa. In ya zo taro ya zauna a farko, inda layi ya ƙare ya zamansa a nan. Shi ne tafiyar da aka yi zuwa Sham ɗin nan. Ya zo ya tarar bishiya gaba ɗaya kowa ya samu guri ya zauna inuwa, sai rana ya zamansa a ranar. Saboda shi a gunsa ya san ilimin Allah a inuwar, ya san ilimin Allah a ranar kuma.
Ni ne bishiyar ta zo ta lulluɓe shi, ta watsa sauran waje. Sallallahu alaihi wasallam. Abba malam, waɗannan ajaibun na sufofin nan, na halayen nan, malam abun ya isa. Eh, nan ne ya zama al-insanul kamilu. Sai Allah yake ce da shi Yasin, ce ya insanu, ya babban mutum. Allahu akbar. Wanda duk mizanin insaniya shine ya cika shi. Ba taɓa yin tuntube ba. Ce me yasa baka yi kaza ba? Ba zai yi ba. Ya san Allah a cikin wannan din da baka yi din ba, da kayin kuma ya san Allah ma a nan. A motsi ya san Allah, a kawaici ma ya san Allah. Ko akwai shi kenan, ko babu shi kenan. Allahu akbar. Allah ya ƙara masa tsira da abu. Sahabbai suka gigice ran da aka kawo manya-manyan alkyabbu masu yarfan zinare. Sai ba mu san yadda shugaba yi watsi da duniya ba sai a ran nan. Idan ka ɓalli zinaren ƙwaya ɗaya ma ka je ka fita daga talauci, ka je ka sai da shi. Amma haka zai ɗauka ibawa wannan, ya bawa wannan, ibawa wannan, ibawa wannan. Ina wani baya nan, to a ɗauka kai masa gida shi. To kai fa ya Rasulullah, ya ce wannan na jikina ya ishe ni. Kuma tamfol ne mai kauri, ba bargo ne mai kauri a jikinsa. Ya shi wannan ɗin ya isa a jikinsa. Allahu akbar. To yanzu wannan malam ya kana da ma'aunin da zaka auna shi? Babu. Allah ƙara masa tsira da aminci. To lokaci ya cika. To alhamdulillah. Allah ya taimake mu. Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ka sa mu nufa Allah cikin dukkan al'amuran mu. Allah ƙara mana soyayya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka taimake mu. Allah ka fahimtar da mu wannan addini. Allah ka azurta mu da kwaikwaita waɗannan ɗabi'o'i managarta. Eh, Allah ka sa muna da babban rabo a cikin koyi da annabi. Allah ka sa muna da babban rabo a cikin koyi da halayen annabi na haƙuri da juriya da alkhairi da zama kyakkyawan zama tare da 'yan uwa. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Da inda za mu shiga da inda za mu fita, ya Ubangiji Allah ka sa mu shiga lafiya. Allah ka sa mu fito lafiya. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To akwai dan uwa, akwai bukatu dai da na marasa lafiya. Dan halifa an zo zai addu'a, akwai mabukata da yawa, akwai halayen da aka shiga, akwai waɗanda suke ƙarƙashin jarrabawa iri-iri. Akwai ɗan uwa jiya da aka yi masa addu'a, ‘yan daba sun sassara shi. Eh, an ce yana samun sauƙi sosai. Sannan kuma akwai ɗan uwa yanzu aka ce barayi sun shiga duk sun kwashe maka kaya, shi ma ya masa addu'a, ya masa addu'a. Akwai marasa lafiya da muke da su duka, Allah ya ba su lafiya. Akwai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya musu addu'a, Allah ya gafarta musu.
Malam Hamisu na Jos shi ma an fasa masa kanti.
Eh, to haka dai gashi nan abubuwa ajaibu iri-iri. Wannan a ce an haura masa gida, wannan an fasa masa kanti. Akwai ɗan uwanmu nan na mama, shi ma an fasa kantin dan kwashe kayan nasu. Wallahi talla abubuwan da yake dan samu, zan samun masarufi, an ci an ɗauke batir ɗin, an ɗauke kwamfutar gaba ɗaya. Wallahi malam, ga wani ɗan uwa shi ma a Jos, shi ma an fasa kantin an kwashe kaya. To masu mulki duk dai kuna jin abin da yake faruwa. Kuma in kun ji aka yana faruwa, akwai dalilin da yake faruwa haka za ta kasance. Eh, lalle lalle akwai yawaitar talauci matsananci ga mutane. Ƙwarai lallai a kiyaye wannan abubuwa. Shugaba ku ya yi maganin duk waɗannan abin kan yaba duniyan nan. Eh, to masu mulki a tsaya a yi tunanin hanyoyin da za a sauƙaƙa wa mutane don a daina waɗannan abubuwan. Idan abin yana ci gaba, ba a san ina za a sa gaba kai ba nan gaba. Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah, a karanta Fatiha hadiya ga shugaba.